Akan maganan nan da ya faɗa.
Ni fa wallahi tallahi abin nan ya ci tura. Babana kawai zan kira in gaya masa dan shine daidai da shi. Wallahi daidai yake da shi wallahi.
Allah sarki, ku da kuke da iyayen kenan, mu da muke marayu. Ai sai dai mu kai wa Allah kukan mu, Allah ya kawo mana mafita.
To Allah ya sa mu dace.
Shi ko yaro na a gida ne, a gidan
Ka ki cewa komai.
Ina jin ka.
Na gaya maka magana daga gindin cece ka ce mu dawo nan, ko ba haka ba? Abin da ya sa ne wannan tunanin.
Eh.
Ka san kai mikiya ne uwar hangen nesa. In dai aka ma shawara ce, Allah ya maka wannan kwakwalwar.
Da kyau.
Ka ban shawara akan matsalar gidana. Abubuwa sun damalmale, ni na yanke shawara cewar mata na kawai zan sauwaƙe musu, in kore su in sake zubi kawai, tun daga mata nan tsala tsala.
Daushe.
Gana tsiya.
Ai kai ne baka biyo hanyar da za ka warware wannan matsalar ba gaba ɗaya.
Ba ni shawara.
Akwai hanyar da za a ci musu mutunci a sauƙaƙe. Ka samu dorina. A dorina mana.
Dorina bulala fa irin wacce ake zane yara.
Ita fa bulala.
Kuma in samu dorinar kamar zan kai auraki kasuwa?
A'a, ai kamar 'ya'yan jakaya ka za ka yinga jibgar su. Kowace ka zane mata jiki ciki da bai.
Kuma ka dora na turba mai kyau.
Shi ne magana.
Allah maka albarka wallahi. Kaga wato wacce za ta jure duka ta zauna. Wacce ba za ta jure dorina ba ta gidan ubanta.
Eh, amma tunda Tunda ba 'ya'yan jakai bane, kaga kowace kama gaban ta.
Allah maka albarka. Yanzu yanda ka ban wannan shawarar na ji daɗi. Zo mu je wajen lawan ɗin karɓa maki.
Ɗauke.
Allah sai na karɓa maki. Aya duniya ne za ka ban shawara.
Mai kyau.
Ni wulaƙanci to zan maka alheri.
Kaɗan suka gani.
Zo mu je.
In ma akwai jaka da ta jure. To akwai wata shawara.
Gidan Daushe.